أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu magana ne akan ma'ana Pastor Azum, domin ya yi wata magana yake siffarta Annabi Isa alaihi salatu wasalam da Allah. Ya ce Annabi Isa Allah ne, domin ba da wata hujja da zai kawo wadda za ta ce Annabi Isa Allah ne. Ko a cikin Bible ɗin nashi ba da wannan hujja, domin a cikin littafin Bible Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kamar yadda muke gani gashi nan a rubuce, abin da ya faɗa da kansa, ya ce Annabi Isa Allah ne, ma'ana Jesus is God his opinion, ma'ana Annabi Isa Allah ne. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam kaf a cikin littafin Bible, ma'ana shi da kansa, babu inda ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗi wannan magana a littafin Bible. Babu wannan maganar inda, ma'ana ina nufin shi da kansa, ma'ana shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a cikin littafin Bible, Annabi Isa bai faɗi wannan magana. Amma kai ga ka kai ka zo ka fito ka ce Annabi Isa Allah ne. Babu wannan gurin. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare, babu inda ya fito ya ce shi da kansa ya ce shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin wannan. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne. Ka zo ka ɗora masa, ma'ana ka ɗora mai ilahiya, ka ce shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Bible ɗinka ya bayyana ƙarara cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah, kuma sannan masinja ne daga Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, Allah ne ya turo shi, ya tura zuwa ga Bani Isra'ila a zamaninsa. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Haka wannan magana take. Amma ka zo ka je ka riga ka zo ka yi, na neme ka tun kusan watan da ya wuce, na neme ka cewar ka zo mu zauna tukunna mai debate. Na neme ka akan mu zauna mai debate, ka ƙi yarda. Na yi magana iya magana, na yi magana, na yi magana, ka ƙi yarda, ka ƙi. Mun ƙarya kake, ka yi mugun maƙaryaci. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ka masa ƙarya. Annabi Isa bai ci, babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi da kansa ya ce shi Allah ne maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai faɗa haka ba, amma maƙaryaci ne. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin littafin Bible, babu wani guri inda Annabi Isa, kamar yadda na faɗa nake sake maimaitawa, inda ya ce shi Allah ne a bauta masa, ya ci inda ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa bai faɗi wannan magana ba. Babu wannan aya a cikin littafin Bible, babu wannan ayar a cikin littafin Bible. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗa ba. Wannan Bible ne. Babu wannan aya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin wannan magana ba. Kullum Annabi Isa alaihi salatu wasalam ma'ana yana nuni, kira yake yi, kira yake a zo a bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Amma ga tsabar ƙarya, saboda baka san ma me kake ba, ka zo ka ce Annabi Isa Allah ne. Babu wannan gurin a Bible. In kuma kana da hujja, ka zo mu zauna. Na ce mu za mu zauna. Na faɗi mutum maganan nan, na sa na bi ka, na bi ka, ka ƙi yarda, ka ƙi magana. To in dai kai kana kai mai gaskiya ne, ka zo mu zauna akan wannan, mai debate da kai akan wannan abu. Ba ma kana nufin cewar Annabi Isa Allah ba ne, ko kana nufin shi dan Allah ne, na yadda da kai, ka zo mu zauna akan wannan abu. Ko dan Allah ko Allah ne, na yadda da kai, ka zo mu zauna akan. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawan Allah ne, sannan dan sako ne daga dan sako ne, messenger ne daga Allah. He was messenger sent by God. Allah shi ya aiko shi, amma shi ba Allah ba ne, sannan ko ba dan Allah ba ne. Bible ɗinka ka ƙaryata littafin Bible ɗin naka ma, ka ƙaryata shi. Na farko ka yi barna da dama. Barnar da kai shine cewar ka ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Ya zo a littafin Bible, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Saboda ƙarya, ka yi ƙarya. Ga ayoyi a Bible ɗin ma sun fita wanda Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake nuni da cewar Allah subhanahu wataala shine aiko shi. Misali, bara mu kawo wasu daga ciki wanda ka san da su, sai dai ka take gaskiya saboda kawai ka halakar da jama'a, saboda ka halakar da jama'a kawai ka zo kai wannan magana. Ka yi rubutu, ka zo ka ce Annabi Jesus is God. Who tell you Jesus is God? Waye gaya ma Annabi Isa Allah ne? A Bible ka gani? Ƙarya kake. Kamar yadda na faɗa, babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin wannan maganan ba. Amma kai gashi nan ka zo ka ce shi Allah ne, ma'ana shi Allah ne, har kake cewa wai shine hanyar. To magana da kake cewa shine hanyar, zan zo kan wannan magana tukunna. Zan fara magana akan Allah da kake cewa shi Allah ne. Kana da magana dan dai ka halakar da jama'a, Maganar da kai ma ƙarya kake yi. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kamar yadda na faɗa, ba babu inda ya ce shi da kansa, ma'ana shi da kansa ya ce shine Allah maɗaukakin sarki, a bauta masa. Za mu je mu ji irin abubuwan da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa. Ka ji mu fito mai magana akan kuma da bayyana cewar yanayin da kai makareci ne, domin ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da abinda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce, a imani da Allah kuma a imani da shi. Ma'ana za mu ga cewar a imani da Allah kuma a imani da shi. To kaga cewar akwai Allah kenan, sannan kuma Annabi Isa ya zamana ma'ana Allah ne aiko shi. Amma kai gashi saboda maƙaryaci ne kai, saboda mugun katafarin baka san ma me kake ba, ka zo ka ci Annabi Isa Allah ne. Ga Bible din naka, ka ƙaryata Bible din naka, ka ƙaryata Bible din naka ma da kake takama da shi, kai Kirista ne. Ma'ana to gashi nan Bible din naka ma kai kanka ba baka yarda da shi, ka ƙaryata shi, ka ƙaryata maganar Bible ɗinka, ka wurgar da maganar da Bible ɗin ya zo da shi. Annabi Isa ne alaihi salatu wasalam, ƙarya kake ka ce wannan maganar ba maganar Annabi Isa bane. Idan kuma ka ce wannan maganar ba maganar Annabi Isa bane, ka ko ma'ana wannan kai da Kiristoci yan wanka, kai da Kiristoci yan wanka su kaɗai ma sun ishe ka. Balle mu musulmi, alhamdulillah, ba ma yawancin goyi Kiristoci ma an kace wannan maganar ba ta Annabi Isa bace, ƙarya kake. To Kiristoci ma kaɗai sun ishe ka. Ka je ka duba cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce a imani da Allah kuma a imani da shi. Ma'ana kaga ya ce a imani da Allah domin cewar shi Allah subhanahu wataala, Allah ne ya aiko shi, ya bashi annabta, ya zo kuma tura shi zuwa ga Bani Isra'ila. Ma'ana ya tura shi ga Bani Isra'ila. Ma'ana shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana Allah ya aika shi zai zuwa ga Bani Isra'ila kadai, ba wai duka duniya aka aiko shi ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba wai duka duniya aka aiko shi ba, iya Bani Isra'ila kadai aka tura shi, kamar da Bible ya faɗa, Qur'ani ma haka ya faɗa. Akwai ayoyi da dama inda suka wanda ayar ta zo a Bible har wajen sama guda biyu zuwa guda biyu zuwa sama da biyu, suke nuna cewar Annabi Isa iya Bani Isra'ila aka aika shi. Sannan kuma ya zo a cikin littafin Bible, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 2 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shiryar da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa. Kaga a nan gurin kenan ma'ana ya nuna cewar ma'ana ya bada bishara zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ba ma'ana shi ba Allah bane. Ya bada bishara zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan iya nan gurin zan zo kanta, zan zo kan zan ƙara yin wannan magana akan wannan aya, amma zan je in ɗauko ta tukunna, sannan in ɗauko ta zan zo in yi magana akan wannan, saboda ina magana akan ma'ana ka ce Annabi Isa Allah ne, ina magana akan sa ne. Ya zo a cikin Book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wani mutumi a wasu mutane sun tambaye shi akan wata mace ce da ta aure, mazajenta suka dinga mutuwa. Sai suka zo suka kawo wannan tambayar, suka yi ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam akan wannan tambayar, suka ce me hukuncin ta, ya ba su amsa. To lokacin da ya ba su amsan, sai wani babban malami masanin Attaura sai ya zo gurin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Bayan wajen Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai yake tambayarsa, sai yake cewa mai ma'ana da ya ji ya Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba da amsar tambayar ta yi daidai, sai tambaye shi wannan malamin nan masanin littafin nan na Attaura, babban malami ya tambaye shi, yake ce masa wani umarni ne na farko a cikin dukkan umarni? Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana buɗe baki ya ce ubangijin mu Allah mu ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Kaji Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ubangijin mu Allah mu ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Yake cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ka so Allah da zuciyarka, ya ce ka so Allah da ruhinka, ka so Allah da gangar jikinka, ka so Allah da ƙarfinka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa haka. Annabi Isa fa aka tambaya fa, aka ce wani umarni ne na farko? Ya ce umarni na farko, ya ce ubangijin Allah mu ɗaya ne, ya ce babu wani Allah sai shi. Ka so Allah da zuciyarka, ka so Allah da ƙarfinka, ka so Allah da gangar jikinka, ka so Allah da ruhinka. To in muka duba za mu ga cewar kai ka ce Annabi Isa Allah ne. Eh, ka ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi Allah ne. Kaga ƙarya kake, maƙaryaci ne kai, baka san ma me kake ba, ƙarya kake. Ka ƙaryata Bible din naka nan ma maganar ka ƙaryata wannan aya, Book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Yana faɗin wannan abin, Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce inda ya ce ka so Allah da ruhinka, ka so Allah da ƙarfinka, ka so Allah da gangar jikinka, ya ce ubangijin mu Allah mu ɗaya ne. Wannan bawan Allah yana faɗa, bawan Allah nan yana tashi, malamin nan masana Attaura yana buɗa ke ce kayi gaskiya malam. Ya ce Allah ɗaya ne, babu wani Allah sai shi.
Ya ce Allah ɗaya ne, gaskiya kake malam, babu wani Allah sai shi. Haka ya ce, babu wani Allah sai Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana babu wani Allah sai Allah maɗaukakin sarki. Ya gaya ma Annabi Isa, ya ce kayi gaskiya. Ya ce a true teacher, ya ce kayi gaskiya. A gani, maƙaryaci ne kai, ka zo ka ce Jesus God. Jesus himself say in the Bible there is no God but Allah. Allah is only one, he has no partner. Allah ɗaya ne. Kamar da zo a cikin Qur'ani, haka ma zo a Bible. Ya zo a cikin Qur'ani chapter, ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 100, chapter 112, verse number 1 to 4. Annabi Isa alayhi salatu, Allah subhanahu wataala ya ce qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da buƙatu, lam yalid, Allah bai haifa, wa lam yulad, ko ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma wani abu bai kama da shi ba. No equal. Ka gani? Amma ka zo ka buɗe baki, ka zo ka ce Annabi Isa Allah ne. Ka zo ka an ce Annabi Isa Allah ne. Ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a cikin suratul Maryama chapter 19 verse number 30. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Haka Annabi Isa ya ce shi bawan Allah ne. Ma'ana qala inni Abdullah, ce shi bawan Allah ne. Wannan magana fa ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya wannan magana, ya ce shi bawan Allah ne. Ma'ana Allah ya bashi littafi kuma sannan ya bashi annabta. Za mu ga cewar Allah ne ya bashi littafi, sannan shi bawan Allah ne. Allah ya bashi littafi sannan kuma ya bashi annabta. Shi ne wannan. Ya sake zuwa a cikin Ƙur'ani, ya zo a cikin Ƙur'ani chapter 3 verse number 51, yake cewa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratun mustaqim. Yace Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Wannan maganar yayi ta ne a zamanin sa, lokacin da Allah tura shi zuwa ga Bani Isra'ila. Haka Annabi Isa. Amma kai Fasto Azum, ka buɗe baki ka ce wai Annabi Isa Allah ne. A gani bawa ne na Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Kai makareci ne kai, tafire ne. Nayi nayi kai zo mu zauna mai debate da kai akan wannan katafaren ƙari da ka gamzo, ka ƙi yadda. To har yau ka ƙi yadda saboda makareci ne kai, baka da hujja, baka da hujja. Gashi nan ka ƙaryata littafin Bible din naka, ya ka ƙaryata littafin Bible din naka. Yanzu in ko ga wata hujjan ma, ka je ka duba cikin Ishaya chapter 45 verse number 5 to 7. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake cewa shi ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Kirarin da Allah yake cewa kenan, shi ɗaya ne. A Bible ɗin naka ma gashi nan, Bible ɗin naka ma ka ƙaryata shi. Bible ɗin naka ma ya nuna cewar ka ƙaryata Bible ɗin naka. Ka je ka duba cikin littafin nan, cikin Ishaya, kamar na faɗa, Ishaya, ka je ka duba cikin Ishaya chapter 45 verse number 5 to 7. Annabi Isa alaihi, Allah subhanahu wataala yake cewa Allah shi kaɗai ne, baya da wani, babu wani Allah sai shi, shi kaɗai. Shi ake cewa shi ya duhu, shi ya haske, shi ya albarka, shi ya la'ana, shi ya bangon duniya, tun daga bangon duniya zuwa daga wannan bangon gabas zuwa na yamma, duk shi ya wannan abu. Allah ke kawo wa irin wannan abu, amma ka ƙarya kake, ka zo ka ce Annabi Isa Allah ne. Babu ka da wata hujja ta ƙarya, saboda ka san, saboda maƙaryaci ne kai, baka san ma me kake. Inda a ce ka san littafin Bible din, ko in ba ƙarya kake, in ba dama kana so ka halakar ba ne, me yasa wannan ayan baka san da su ba ne? Ƙarya kake ka ce kana fasto, a ce kai baka san da wannan aya a cikin Bible ɗinka ba. Ƙarya kake ka ce kana fasto baka san da wannan aya a cikin Bible ɗinka. Kaga maƙaryaci ne kai, baka san ma me kake. Kana yi ne dan dai ka halakar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kawai, domin kamar yadda na faɗa, ya zo a cikin Bible, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jura a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirya da ku akan dukan gaskiya, baya magana kan kansa. Kaga ya nuna cewa akwai zamanin da za a yi Annabi Isa, ya nuna cewa baya nan, baya nan. Wannan maga saboda ya ce yana da abin da zai faɗa, amma ba za su jura a yanzu ba, akwai wanda zai zo. Kaga ya nuna kenan shi akwai zamanin da zai zo Annabi Isa baya nan, kamar wannan lokacin kenan, lokacin da Allah ya ɗauke shi mai da shi sama. Allah ya ɗauke shi kamar da zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya ɗauke shi mai da shi sama. Bara fa Allah ne, Allah ya ɗauke mai da shi sama. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Wannan zai kata fi shi malam bi mutu ba zan illa wa qataluhu yaqina. Allah subhanahu wataala yana ba su kashe, ba su salabin sa ba, Ba su da wani yaƙini, sai dai suna bin zato da suke akan abin. A Bible din ma ya zo, a Bible din ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya ɗauke shi ya mai da shi sama. Wannan ayar ka je ka duba ta. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Sannan Allah subhanahu wataala shine ya aiko shi, domin kamar da na faɗa, ya ba da bishara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ma'ana ina da ba za ku jura yanzu akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukan gaskiya, domin ya zo a cikin Qur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Allah yake cewa Rasulullah, wallahi ka kake shiryawa hanya tafarki madaidaici, in ji Allah subhanahu wataala. Sannan ga magana wannan ƙarfafa zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, to shine magana Annabi Muhammad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshen zamani. Babu wani annabi da zai zo nan gaba ya zo ya ce Allah ne aiko shi, koko a yanzu da muke ko a bayan namu, wanda za ga annabi ne kadai Allah subhanahu wataala aiko shi, kamar yadda zo a cikin Bible. A Bible Allah ya yi bisharar zai tashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka duba cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Allah yake cewa zai tashi wani annabi cikin ruwan Makka, zai sa kalamai na, zai kita zai sa kalamansa a cikin bakinsa, zai umarce su kamar umarce shi, ma'ana zai karantar shi ne, ma'ana kalamai shi ne Alqur'ani mai girma, shi ne the Holy Quran, shi ne the Holy Quran, ma'ana zancen Allah subhanahu wataala ne. The Holy Quran zancen Allah subhanahu wataala ne gaba ɗaya, shi ne zancen Allah. Zai ya ba Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Shi yasa ce zai tashi wani annabi daga cikin yan wasu kamar zai sa kalamai a cikin bakinsa. Allah yake gaya ma Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Wannan ayat kai ƙarya kake kace ba Bible take. A cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 19, Allah ke cewa duk wanda bai bi koyarwarsa ba, Allah ce zai karɓi wannan, bai bi abin da yake karantawa ba, Allah ce zai karɓi haƙƙin wannan abin a kansa. To gashi nan kai Pastor Azim ƙarya kake, kai yanzu kai baka yarda da annabta Annabi Muhammad ba. Ni ba Kirista ba ne, ni musulmi ne. Wannan aya a cikin Bible shawo gashi nan, ni na da koyarwa. Babu wani annabi da ya zo na hida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da littafi, wanda zo da littafi, babu wanda ya zo da shi ya ce Allah ne ya aiko shi, ga littafin ana gani ƙuruƙuru, wanda ya gagari duniya, ya gagari irin makaryata, makaryata, sai dai kai ta kawo ayoyi wanda ba ma ka san su ba, ba ka san ayoyin ba ma, saboda tsabar jahilci ta ko saboda jahilci ma katu ba ka san abin ba, kai ta kawo ƙarya kawai a ciki. Ga hujja ga ta, ka ce Annabi Isa Allah ne. Ya a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce a imani da Allah kuma imani shi. Kai kuma Pastor Azim ka ce Annabi Isa Allah ne, ya ce a imani da Allah, ka ga rabu da kalamanka kenan, ka ma Annabi Isa ƙarya. Wannan ka fito ka ba kanka haƙuri, ka ce a yi haƙuri, maƙaryaci ne kai. Ka fito ka ce a yi haƙuri, maƙaryaci ne kai, ka yi wa Annabi Isa ƙarya, ka faɗa masa abin da bai ce shi ba. Sannan ya zo a cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 22 to 32, Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce Allah ne ya halicce shi, ma'ana ubangijin mu Allah mu ɗaya ne, ya ce babu wani Allah sai Allah kaɗai. Wannan fastan nan ya ce ka so Allah da zuciyarka, ka so Allah da gangan jikinka, ka so Allah da ruhinka, ka so Allah da ƙarfinka. Mu musulmi duk mu bi koyar wannan, amma ku Kiristoci ba ku bin koyar wannan, musamman ma ku fastoci, ku kuke hallakar da su, saboda ba kwa faɗa musu gaskiya. Ga gaskiya ga ta, ga gaskiya ga ta, ka take ta. Annabi Isa alaihi salatu ya ce a so Allah da zuciyarsa. Bayan ya zo a cikin Bible, Annabi Isa ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo sa, hukuncin sa hukuncin adalci ne. Alaihi salatu wasalam. Kaga in ka duba za ga cewa Allah ne ya aiko Annabi Isa ne, Allah ne ya aiko shi, ma'ana Allah ne ya aiko Annabi Isa, ba shi ba ne Allah, shi ba Allah ba ne, shi dan aike ne, shi dan aike ne. Ya zo a cikin suratul Saf, wa qala Isa bani Maryam, wa idh qala Isa bani Maryam ya bani Isra'il inni rasulullah ilaykum musaddiqan wa bayna min at-taurat wa mubashiran bi rasul ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Haka ya ce ya ku bani Isra'ila, ya ce inni rasulullah ilaykum, ya ce shi manzo ne daga Allah subhanahu wataala. Inni rasulullah ilaykum, ya ce shi manzo ne daga Allah, musaddiqan lima bayna min at-taurat, mana mai gasgatawa da abin da ke a Taura, ya tabbatar da a Taura, gasgatawa da Taura, wa mubashiran bi rasuli, kuma da bishara da manzo da zo ismuhu Ahmad, wa mubashiran bi rasuli ya ati min ba'di ismu Ahmad, ya ce zai ba kuma da annabi da zai zo sunan shi Ahmad, sunan shi Ahmad, zai zo sunan shi Ahmad. Anan karra ya kama sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashin cikin suratul Saf. Wannan magana ce Ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya sa ta abun a Qur'ani kamar yadda ya zo a cikin Bible, Gospel of John chapter 16 verse number 2 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jura a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirya da ku akan dukan gaskiya, baya magana kan kansa. Sannan idan ka duba za ka ga cewar gashi nan irin abubuwan da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, wannan kalmar ta bisharar nan ga ta nan irin ta kamancin ta a cikin Alƙur'ani, ta zo kamanceceniya a cikin Alƙur'ani. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin Suratul Maryama chapter 19 verse number 31. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi mai biyayya ga iyayensa, mai biyayya ga mahaifiyarsa ne. Allah bai sa wa lam yaj'alni jabbaran, Allah bai sa mana bijirarre ba, kangarare, jabbaran shaqiya ko matsiyatacce wanda kangarare wanda ba zai samu rahama Ubangiji. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce Allah bai sa shi haka ba, bai sa shi haka ba. Shi ba ma'ana yana nuni da cewar shi ma'ana mai biyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala kuma ga mahaifiyarsa, ita ce Nana Maryam. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Ma'ida, Allah ke cewa, Annabi Isa ke cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn Maryam wa qala al-masihu ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi jannata wa ma'a an-nar ma lizalimin nas. Laqad kafara allazina qalu, haqiqa sun kafara, allazina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn Maryam, wanda suke cewa lalle Allah shine Annabi Isa. Wa qala al-masihu, ya Annabi Isa yake cewa ya bani Isra'ila, wa qala al-masihu ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbakum, ya ku bani Isra'ila ku bauta ma Allah, shine ubangijina kuma shine Ubangijinku. Ubudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi, lalle duk wanda ya shirka da Allah faqad harama Allahu alaihi jannata, lalle Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma ayyuhun nar, mako masa wuta ce, wa ma zalimin, sai bai da mataimaka cikin azalimai kafirai, ma'ana yan uwansa. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya nuna shi bawan Allah ne, ma'ana Allah shine halicce shi kuma shine ya aika shi zuwa mana ga bani Isra'ila, kamar yadda zo a cikin Bible. Ya zo a cikin Bible cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. Bible ya ce ya ku bani Isra'ila ku saurari wannan jizan mutum Naziri, mutumin da Allah aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi wanda Allah lamunce masa. Za mu ga cewa wanda Allah lamunce masa, duka waɗannan abubuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana yi ne da lamuncewar Allah da isar Allah da buwayar Allah, amma ba da ikon kansa Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake ba. Domin ka duba ya ce a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22, Annabi Isa alaihi Allah yake cewa ya ku bani Isra'ila, ma'ana Bible yake cewa ya ku bani Isra'ila ku saurari wannan Jesus mutumin Naziri, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi wanda Allah ya lamunce masa. Za mu ga cewar Annabi Isa ba Allah bane, ba Allah bane, mutum ne. Allah ba mutum bane, shi kuma Allah ba mutum bane, Allah ba mutum bane, Allah ba mutum bane, domin ya raba kansa kamar yadda muke gani, ya raba kansa. Allah ya raba Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya raba kansa da Allah. Ka ayan na kawo maka, ka je ka duba cikin Gospel of John, na ƙara kawo ma ita, ka duba cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa a yi imani da Allah kuma a yi imani da shi, ma'ana a matsayinsa na ɗan saƙo, domin shi Allah tura shi ga bani Isra'ila ne, ba wai duka duniya aka aiko shi ba, iya bani Isra'ila aka aika shi. Domin ya zo a cikin Ƙur'ani, ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 3 verse number 49, Allah ke cewa wa rasuluna bani Isra'ila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min tini ka'ira fa anfukhu fihi fayakun tayran bi iznillah wa laka mar labarasa bi izni wa nabiyukum ma takulun wa ma tadakiruna fi tukum inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wataala yake cewa annabi ne zuwa ga bani Isra'ila, yake cewa ya zo musu daga wajen ubangijinsu, yana iya warkar da, ma'ana yana iya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ya lakaci yimbu, ya kirkiri tsuntsu ya tashi, ya busa masa ya tashi da izinin Allah, kuma ya ba su labarin abubuwan da suka ci a cikinsu, kuma abin da suka aje a cikin gidansu. Ya ce inna fi zalika, ya ce a cikin wannan la'atul lakum in kuntum, mana aya ce a cikin wannan in kun kasance ku mu'minai ne. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane, bawa ne na Allah. Allah subhanahu wataala shine ya aiko shi, ya aika shi zuwa ga bani Isra'ila, amma shi ba Allah bane. Za mu ga shi bawa ne, shi ba Allah bane. Allah subhanahu wataala shine aika shi. Kamar inda in muka duba za mu ga cewa ya zo a cikin Alƙur'ani, gashi nan Allah subhanahu wataala yake cewa, Allah subhanahu wataala yake cewa inna masala Isa, yake cewa Allah subhanahu wataala ke cewa inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Ma'ana misalin Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar misalin Annabi Adam ne. Allah ya ce shi da ƙasa, ya ce kasance, sannan ya kasance. Alright, Allah created him from the dust and said be, he was be. Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce da ƙasa, ce ya kasance, ya kasance. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Sannan makareci ne kai da kace Annabi Isa Allah ne. Tufuran makareci ne kai, baka san ma me kake ba, domin kaya ka idan dai ka wawaita da hankalin mutane, ka halakar da su, saboda makareci ne kai. Ka zo mu zauna, na baka dama ka zo mu zauna akan haka. Ɗai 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 ɗai, ina da aya aya a cikin littafin Bible, aya guda sama da guda 10 wanda aka siffata aka ce Annabi Isa annabi ne. Annabi Isa annabi ne, aya guda 10 a cikin littafin Bible. Makareci, amma baka taɓa faɗin wannan aya ko ba zan gama sai ranar da muka zauna insha Allah zan kawo masu aya 10, sama da 10, wanda suke nuna cewar Annabi Isa annabi ne. Aka siffata Annabi Isa annabi ne a cikin littafin Bible. Ƙarar annabi aka ce, prophet kawai, ba ma wai a ce a ɗanyo abun nan, annabi aka ce. Sai ku zo ku yi ta wani ƙarya kuna ce mutane Annabi Isa Allah ne, ko ku ce Annabi Isa Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo a cikin Gospel of John chapter 2 verse number 32. Annabi Isa yake cewa, ma'ana ka san gaskiya, gaskiya ta kuɓutar da kai. Ma'ana ka bi gaskiya, gaskiya ta kuɓutar da kai. In dai kai mai gaskiya ne, wannan hujjar da na kawo maka ya fahimci ka ce ka san Allah, Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Pastor Azum ya fahimta ka ce ka san ba ya isa ka san ba Annabi Isa bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala shine aiko shi ga iya mutanensa a lokacinsa, kuma lokacin da Allah ya aika shi, amma shi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Sannan ina umarta ka, ka zo mu zauna, ka zo mu zauna. Na bibiye ka, na bibiye ka, na bibiye ka, ka zo mu zauna, amma haka ka ƙi zama, ka ƙi zama.